Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Uku da Bakwai. Wannan ni marubucin wannan littafi nake kawo muku. A karatu na baya mun tsaya inda fafatawa ta dawo ɓangaren Kwamanda Damjinu da kuma Basamudan rundunar Ikenga. Kar dai a manta, Damjinu ya riga ya yi nasara a kan Anhaga, wanda kamar shi ne shugaban kwamandin Sarki Alu na garin Malmusa. A yanzu kuma ya zo yana nema ya nasara a kan mutum na biyu. Me ya kawo yaron Ikenga nan? Wannan ita ce tambayar da ke ran Damjinu a lokacin da ya ga Denis curu-curu. Amma kafin ya samu amsa, Basamudan ya kawo masa wafta. Dole ya sa takobi ya ƙare. Sannan ya saki takobin ta yi fitar burtu kan Basamudan, sai nan takobin ya shige ƙirjinsa. A lokaci guda, dunƙulallen hannun Basamudan ya sauka a kan fuskarsa. Kamar an yi jifa da shi ya yi sama sannan ya faɗo. Ya miƙe da sauri ya janyo takobinsa, ya san ya huda jikin Basamudan, to amma bai ga jini ba. Ya ƙara ƙura ido ko zai ga wajen da ta shiga, to amma babu alama. Yana cikin tunani ya ga sama ta ƙara yin duhu. Dunƙulen hannun Basamudan ya sauka a kansa kamar wata malafa. Dole da ya sa hannu biyu ya riƙe takobinsa sannan ya tare. Amma tsananin ƙarfin dukan ya danna shi a kan gwiwarsa. To amma abinka da tsohon sadauki, kafin ya je ƙasa ya yi katantanwa a kan iska, ya juya takobinsa ta yadda tsininta ya nuna ƙasan haɓar Basamudan. Kamar kullum fitar burtu takobin ta yi ta caki Basamudan. Damjinu ya ji a jikinsa ya huda wani abu, to amma bai ga jini ba. A lokaci guda kuma ya ji saukar duka a ƙirjinsa. Ƙasusuwa biyu da ke kare zuciyarsa suka ɓalle a nan take. Dole ya ja da baya ya tari jini kafin ya ƙara miƙewa. Fasaharsa da dukkan ƙarfinsa suna da alaƙa da takobi. Idan ba zai iya huda Basamudan ba, hakan yana nufin an yi nasara a kansa kenan. Dole ba zai bari haka ta kasance ba. Wannan yaƙin shugaba Bihanzin ne, dole ne a yi nasara. Ya danna izza cikin takobinsa, a take takobin ta ƙara kauri. Daga can tsininta ta rabe zuwa gida uku, kowane tsini yana rawa a kan iska kamar maciji. Ya yi tsalle, ya yi juyi a sama, tsinin takobin uku suka miƙe, suka nufi Basamudan. Ƙura mai ƙarfin gaske ta tashi saboda tsananin gudu da takobin suke. A nan muka tsaya a wancan karatu, a yanzu za mu ɗora. A haka suka caki Denis a ciki. Damjinu ya ji alamun ya huda cikin mutum har sau uku a jere. To amma duk da ya ƙura ido, ba fa ya ganin wani abu mai kama da jini a jikin tsohon ko kuma a jikin Basamudan. Shin siddabaru ake yi masa? Ya san Samudawa da taurin fata. To amma ya kashe da yawa a cikinsu ba tare da ya samu wata matsala ba. An dai rawaito Danizawan Sirisha suna da ƙarfin fata, to amma su ma a cikin nasu nawa ya kashe. Ya ƙara danna izza cikin takobinsa, takobin ta rabe zuwa gida biyar, kowane gida ya caki Basamudan da kaifinsa. Amma a ƙarshe bai samu damar yi masa rauni ba ko da sau ɗaya. Shi ko Basamudan duk sanda ya samu dama ya saukar masa da naushi, sai dai ka ji ƙarar ƙashi ya ɓalle, haka suka wanzu suna yi. Bayan wani lokaci, Damjinu ya tabbatar babu nasara a cikin faɗan. Basamudan shi ne mafi munin wanda za a haɗa shi da shi. Ya juya dama da hauni. Babu wanda ke wajen balantana ma su canza abokin faɗa ko kuma a kawo masa ɗauki. A, to amma ina sarauniya ta yi? Ya kamata a ce sarkin sarki ta wuce tuntuni domin ya ɗan yi gaba sanda suka to, amma ba wani nisa ya mata ba. Ko da ya juya baya can inda ya baro ta, sai ya hango ƙura tana tashi. A lokacin fa ya tabbatar babu wanda zai kawo masa ɗauki. Bari mu koma ɓangaren sarkin sarki. Sarauniyar tana cikin tafiya ta ga mace ta bayyana a gabanta. Yanayin izzarta a buɗe yake, to amma ba ta ji sanda matar ta zo ba. Hasali ma ba ta jin izza a tattare da wannan mace. To amma ta san wannan yaudara ce kawai irin ta idanu. Tabbas matar da ke gabanta Ma'abociya izza ce kuma babba, to amma a gabanta sauran mata suna kawai suka tara. Ko da matan jinsin Elvis da kyawawan fuskokinsu da buwayar izzarsu da hasken fuskokinsu ba su isa ba, balle matan Bani Adama abin wasa. Shin har za a wayi gari wata mace daga cikin wannan ƙaramin jinsi ta yi tunanin za ta iya tsayawa a gaban Elbinul ta farkon lokaci? Sarkin sarki ba ta ji daɗin wannan rashin kunya ba. Amma tana ganin girma ya kama ta. Bai kamata a ce tana kula kowane yaro ba. Wani lokaci, kamar yadda mahaifinta ya daɗe yana faɗa, dole ne sai an yi haƙuri da halayen Bani Adama. Saboda haka sarauniyar ta wuce ta gefe ba tare da ta kula da wannan budurwa ba. A lokacin sai ta ji wani ɗan daɗi a cikin ranta mai kama da na alfahari. Shin daman za ta iya yin haka? Bayi su tsaya a gabanta, to amma kuma ta yi musu afuwa? Sai dai ba jimawa ta ji tafiya a bayanta. Ta rintse ido cikin mamaki. Ta ɗauki lokaci kafin ma ta iya juyowa ta kalli matar da ta biyo ta tana huci. Shin me matsalar wannan mata? Ba ta san ma'anar afuwa ba kenan ita? Murmushi ne a kan fuskar macen Bani Adama. To amma sarkin sarki ta kula cewa duk da akwai wannan murmushi, to amma matar huci take yi. Sunana Sarauniya Amina Bayajidda, na zo ne na ɗauki ranki. Sarkin sarki ta ɗaga gira. Wannan ita ce matsalar Bani Adama da Bihanzin ya kasa ganewa. Za ka yi musu afuwa ka yafe musu, to amma sai su ringa wuce gona da iri. Shin hakan ya dace da ma'anar rayuwa kenan? Ta ja numfashi. Me ma'anar haka? Ta tambayi macen bil'adama. Amina ta ɓata rai, lamarin da ya ƙara ba sarkin sarki mamaki. Shin me yake faruwa? Bil'adama mai suna Amina ta yi tsalle ta tunkaro ta, ta ware hannayenta ta nuna ta da yatsu uku na hagu, huɗu na dama, Hausa bakwai. Ko da kalmomin suka fita daga bakin matar, sai sarkin sarki ta haɗe gira. Da sauri ta matsa baya ta kuma ajiye duk wani tunani a gefe. Akwai wani abu a tattare da yatsun matar da ya ba ta mamaki. Ba ta san me ba, to amma hakan shi ne ya sa abin ya ja hankalinta sosai. Tun yaushe, yau shekara nawa, rabon da ta ga abin da ba ta sani ba. Yatsun suna ƙara matso ta, suna ƙara sauyawa. Babu izza a jikinsu. To amma akwai wani abu, wani abu wanda ba ta fahimta ba. Don me yasa ba ta fahimta ba? Har waye ya isa ya samar da abin da ba ta sani ba? Kuma har yaushe bil'adama suka yi wayon da za su ƙirƙiro abin da ba ta sani ba? Ta ɗaga tafin hannu ta tare yatsun gaba ɗayansu. Shin fasahar tauri ce za ta yi nasara ko kuma wannan sabon abu da ba ta sani ba? Ko da yatsun suka sauka a kan tafin hannunta, sai ta ji hannun kamar ba a jikinta yake ba. Gaba ɗayan hannun ya fara karkarwa kafin ya kumbura ya fashe ya tarwatse nan take. Kuma ya faru ne cikin daƙiƙai 2 kacal. Har yanzu sarkin sarki ba ta fahimta ba. Jikinta da yake da tsari da kafi da kuma tauri, wai yau shi aka fasa. Ta girgiza kai. Lallai kin cancanci, lallai kin cika hatsabibiya. Har yanzu kina da sauran rai? Sarkin sarki. Budurwar bil'adama ta ɗanɗana sunanta sannan ta ɗora da cewa, zan tuna sunanki. Sarkin sarki bata fahimta ba. Shin wai ko bil'adama wannan maganar da take faɗa ta yi tunanin za ta kashe ta ne Da wancan harin. Daman an taɓa wani zamani da bayi suke kashe sarakuna ko kuma bil'adama suke kashe Elvis? Shi wanda yake a sama ai ba zai taɓa saukowa ba. Sarkin sarki ba ta jin zafi ko kuma wata gajiya. Shi tauri idan ya cika ya kuma tumbatsa, to haka yake. Ta kaɗa hannu, ta kaɗa hannunta na hagu wanda a yanzu baya jikinta. Nan take hasken jikinta ya rufe gundulmin inda aka cire hannun. Bayan daƙiƙu hasken ya ɗauke, gundulmin kuwa babu shi babu alamunsa. Ta dawo sabuwa kamar yau aka haifa. Amina Bayajidda. Ita ma sarkin sarki ta murza sunan a bakinta. Mai rai shi ne yake tuna mara rai. Zan tuna sunanki har tsawon sanda zan ƙara samun abokin karawa. Daga nan sarauniyar ta gyara tsayuwa zuwa shirin faɗa. Bil'adaman ta yi mata dariya kamar ma wani tsokanarta take. Amma duk wannan ba matsala ba ne. Su biyun suka ja dinga sannan suka afka juna. Kan kada mai ƙwari, Hausa bakwai. Kan kada ya haɗu da yatsu bakwai daga ɓangaren Amina. A take ƙasar wajen ta fara fashewa tana darewa. Wani dogon layi ya bayyana ya tsaga ƙasar guri biyu. Tsawon minti 5 suna fuskantar juna a haka, tartsatsin wuta yana tashi, kafin daga bisani su ja da baya kowa ya janye. Sarkin sarki ta kalli bil'adaman tana karkata kai. Har yanzu tana nan da rai duk da cewa hannunta gaba ɗaya bai daina karkarwa ba. To amma dai babu ciwo a jikinta. Ta daɗe ba ta ga bil'adama da ta burge ta kamar wannan ba. To amma hakan bai kamata ya sa bil'adama ta yi girman kai ba. Ya kamata ta zube a ƙasa ta yi biyayya. Wataƙila ta ɗan samu damar rayuwa. Ban san kyakkyawar mace kamar ki za ta koma mafi munin dabba ba. Anya kuwa kin zaɓi fasaha mai kyau? Kin ga yadda kanki ya koma kuwa? In ji bil'adama. Tana magana tana yin dariya irin ta zaulayan nan. Sarkin sarki ta ɗan zare ido kafin ma maganar ta gama shiga kanta. Inda nan take ta ɓata rai. Har yanzu bil'adaman murmushin zaulaya take yi. Mafi muni, dabba, sarkin sarki ta girgiza kai. Ba a zagin manya kuma a kwana lafiya. Idan haka ta faru, to kowane kare da doki zai ce zai gwada, a haka sai darajar manya ta zube. Har yanzu sarkin sarki ba ta saki fuska ba. Tuni ta gama nutsuwa da irin hukuncin da ya dace da wannan mace mai tsananin girman kai, wai ita Amina. Ta ja da baya ta afka mata. Ita ma Amina ja ta yi da bayan sannan ta taho suka fuskanci juna. Banza bakwai, kan gwanki mai rangwangwan. A yayin da Amina ta canza yatsunta huɗu suka koma hagu, uku kuma suka dawo dama. Ita kuma sarkin sarki wata sifa ta daban ta ɗauka. Maimakon kan kada sai wani ƙatoton baƙin kai mai cike da ƙayoyi ya bayyana. Ko da yake zai fi kyau a ce ƙahunhuna maimakon ƙayoyi. Kowane ƙaho yana da tsayi da kuma kaifi kamar ƙaya, sannan kuma suna da yawan gaske ta yadda za ka ce gashi ne. Babu ido balle a nemi hanci. Kai idan ka hangi abin daga nesa sai ka rantse baƙin al'amudi ne aka yi wa kwalliya da ƙayoyi. Kuma duk rabin daƙiƙa kan girma yake ƙarawa. Kafin su haɗu da Amina ya yi girman da ba a hango jikin sarkin sarki. Ɗan abin da ya rage shi ne hasken da ke fita daga jikinta, wanda kuma baƙin kan yake ƙara zuƙa yana kuma ƙara girma kai ka ce wani abinci ne ake ba shi. Wannan shi ne kan gwanki, baƙin kai aminin baƙin sarki.
A haka suka haɗu tsawon daƙiƙu babu abin da ya faru, kafin iskar wajen baki ɗayanta ta tattare ta zama dutse ta daki Amina a dukkan sassan jikinta ta kuma kowane ɓangare. Maimakon harin ya tsaya a iyakacin wajen da suka haɗu, sai ya shafi kowane sashi na jikinta. Wani ihu ya fito daga bakinta da ƙarfi. Ba a ba ta damar kare kanta ba. Aka cicciɓi ƙafafunta aka ɗaga ta sama, sannan aka yi jifa da ita kudu. Da fari a hankali take tafiya kafin ta fara gudu cikin gajimare. Tun ana hango ta har aka daina. A ƙasa kuwa babu kowa a wajen sai sarkin sarki. Sarauniyar ta girgiza kai. A yanzu ta tabbatar jikin Amina ba daidai yake ba, domin kuwa har ta ƙule a cikin gajimare ba ta tarwatse ba. Akwai yiwuwar za ta tarwatse a kan hanya. To amma idan ma wani ɓangare na jikinta ya tsira daga wannan fasaha, to wannan ɓangaren zai ci gaba da tafiya a sararin samaniya har tsawon rana 5 da dare 5. Wannan ita ce fasahar kan gwanki mai rangwangwan. Sarkin sarki ta juyo wajen da Damjini yake fafatawa da Denis. Tuni yaƙin ya nuna an fi ƙarfin Damjini. Idan za ta iya tunawa, Biyanzin ya taɓa bayyana mata sirrin Samudawan ƙarƙashin ƙasa. Ba su kai ƙaraƙe su tauri ba, kuma da yawa ma daga cikinsu ba su kai baƙaƙen Samudawan Ekwatora tauri ba. Amma Denis shugaba ne a cikinsu. Ɗaya ne daga cikin 'ya'yan Denis Huhutu wanda suka rage a raye. Dole ba zai zama mai sauƙi ba. Ta ɗan sosa gashin kanta. Bayanzin ba zai ji daɗi ba idan Damjini ya mutu. Yaron yana daga cikin wanda suke wa mijin nata cikakkiyar biyayya a cikin dukkan al'amura. Bayan ɗan tunani, ta yi tsalle ta bayyana a tsakaninsu. Denis ya ji zuwanta, saboda haka bai tsorata ba. Kin zo ki shiga masa? Basamudan ya yi dariya, wadda ta yi sama ta shiga cikin gajimare. Shi mai ƙarfi sai Allah ya isa, komai na duniya na mai ƙarfi ne, in ji Basamudan. Sarkin sarki ta fara gajiya da mayarwa da wannan bil'adamin martani. Ta ɗaga hannu sama ta yarfe babbar izza. Wani fiƙaƙƙen haske ya fita daga yatsunta. Sanyin babban sihiri. Muryarta a hankali kamar tana raɗa. Amma kafin ta rufe baki, ƙanƙara ta rufe dukkan jikin Denis Ururu. Damjini ya daɗe da barin wajen domin fa ya daɗe da sanin sarkin sarki. Yana ganin yanayin fuskarta, ya riga ya fuskanci ranta a ɓace yake. Saboda haka kafin ma ɗalasimin ya bar bakinta, tuni shi ya yi nisa ta yadda ƙanƙaran ma ba za ta taɓa shi ba. Sai dai ya yi kuskuren ƙyasta ɓacin ran shugabar tasa. Sarkin sarki tuni ta danna sama da rabin izzarta cikin ƙanƙara. Kafin ka ce kwabo, dukkan filin yaƙin ya koma fari fat. Wajen da hayaniya da ƙarar takubba take tashi a yanzu ya zama shiru. Babu komai sai hucin ƙanƙara ruwan toka. Sarkin sarki ta juya gabas da yamma, kudu da arewa. Babu kowa a wajen sai ita kaɗai. Basamudan yana tsaye a gabanta baya motsi. Daga can nesa ta hango Damjinu ya yi tsalle sama saboda kada ƙanƙarar ta taɓa shi. To amma kuma duk da haka ya riga ya ƙanƙare. Mutane da yawa sun san cewa sanyin babban sihiri daga ƙarƙashin ƙasa yake fitowa. Sannan kuma idan suka yi tsalle sama a lokacin da fasahar take wucewa, za su iya kaucewa shirin. Hakan shi ne ya sa kwamandan ya yi tsalle sama domin ya kauce.
To amma dukan wata dabara ba za ta yi aiki ba a gaban babban iko, iko irin na sarkin sarki. To bari mu dasa aya a wannan karatu na littafin Magajin Wilbafos, sai mun haɗu a karatu na gaba domin jin yadda za ta.